Da mushrikai kullum burinsu shine wani bala'i, masifa ya same ku. Idan ba Yahudi ya ga masifa zai faɗo maka, shi ba zai kare masifan ba, sai dai ya ƙara da nashi domin masifan taimaka ba. Allah ke cewa su kullum burinsu su ga musulunci da musulmai suna cikin mai kaskanci da rauni da cikin tashin hankali. Shi yasa abin da yake faruwa a Gabas Tsakiya, abin da yake faruwa a sauran ƙasashen musulmi, daɗi suke ji. Zama suke a ɗaki su ta kallo, suna gwalo, suna jin daɗi. Kuna kashe junanku, babu zaman lafiya. Duk inda aka ce ‘yan gudun hijira suka fi yawa, duk inda aka ce marayu suka fi yawa, duk inda aka ce talakawa suka fi yawa. To wannan shine burin Bayahude da burin mushriki. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai ɓoye maka ba, sai yake faɗa maka. Allah yake cewa kai kiyayya fa ta bayyana a bakin su. Allah yake cewa abin da zuciyarsa yake boyewa ma ya faka. Yanzu kiyayya kwanan ta bai ko ta bayyana ba? Shi shugaban Yahudawan duniya Donald Trump, Allah ya tsine masa albarka. Me fito yana cewa zai zo ya yaƙa musulmai saboda suna kashe mai Kiristoci. Wannan fa na baki ne kawai. Allah subhanahu wataala yake cewa na zuciya yafi me, yafi shi girma. Inda kun san abin da suke haɗa muku, suke muku makirci sosai, da akwai bayin Allah ma a cikin jama'a, shi sa Allah yake sauke me, yake rage makircin nasu. Amma a makircin America shekara tun wajen 500 ba su so a ce akwai wani musulmi a doron ƙasa ba, ba so su ce akwai wani musulmi a arewacin Najeriya ba kwata-kwata. Ba inda ba su yi ba. Sun kawo polio amma ba ku mutu ba. Polio da aka kawo menene? Da kan suka faɗa, ka je ka duba YouTube mana. Da kan suka faɗa su Brigade suka ce mutanen duniya sun yawa, ya kamata a fara kashewa. Aka ce to a fara da Afirka domin su ne dabbobi, su ne birare, wai mu ne birare, wai a fara share mu. Suka kawo polio bai yi ba, yanzu sun kawo wani iri da ake so a amfani da shi, iri na shuki, to shi ma ba zai nasara ba ne. Sun kawo kemika, ba abin da ba su kawo ba, sun kawo malaria, sun kawo HIV, amma duk me, duk abin bai yi ba. To wannan ma kaɗan ne da abin da yake bayyana a bakin su kuke gani. Allah ya ce amma shirin da suke na ɓoye, abin da suke da shi a zuciyarsu, Allah ya ce wannan abu ya fi kowanne muni a ɓoye. Allah ya ce lallai mun bayyana muku ayoyinmu ko da za ku kasance masu hankali. Allah subhanahu wataala ya bayyana maka wannan adawan ne ta kai har yanzu ba a cikin mu'jizan Qur'ani, sai gashi kwanan nan suna faɗa da bakinsu. Sai gashi kwanan nan suna faɗa da bakinsu. Da kansu suke faɗa. Da idan ka ce ma ɗan boko, ai America makiyan addinin musulunci ne, mu musulmi ba ma son America saboda makiyan mu ne, me yake ce maka? Ka cika zafin addini ko? To amma da Allah ya tashi nuna ayansa ba, sai gashi da kanshi ya fito ya ce shi Christian ne, ƴan uwansa kuma su zai me, su zai ce ta. Kai musulmi ba, dama Allah ya ga maka in ma za ka mutu ka mutu, shi ba matsalan bai Yahudi ba ne. To haka yanzu aya ya bayyana kenan, har ƴan boko ya kamata su gane. Dan sun ga muna kiyayya ga America, sun ga muna kiyayya da Faransa da Germany, sai su ce wannan zafin addini ne, wannan kaza. A'a, su suka faɗa kiri-kiri, kuma Allah ya mu labari makiyan mu ne, mu ma saboda haka mu ma makiyan su ne, ba ma son su kamar da ba sa son mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa mun bayyana muku ayoyi ne don ku hakalta. Me ma'anar kiyayyan da ake so a maka? Allah ya ce bai son ka, baka son shi. Dan Allah wanda yake nuna maka kiyayya, wanda baka so, wanda bai son ka, da Allah zai kawo maka wani abu ka amsa? To ta yaya ka muku tsari da za ku rayu kuka amsa? Ta yaya ka muku tsarin da za ku yi aure kuka amsa? Ta yaya ka muku tsarin da ku tada iyali kuka amsa? Ina kiyayya yake? Ai idan akwai kiyayya tsakanin ka mutum, ba abin da zai kawo maka amsa. Ko da na nan duniya ne, in za ka amsa sai ka taka tsantsan. Matara kuma a ce ya kawo muku addini sabuwa, ya ce ku ɗauka kuma ku ɗauka. Me ya ja wannan? Sai da kun ajiye kiyayyar da ke tsakaninku da su. Allah ke cewa abin da suke ɓoye a zuciyarsu ya fi wannan muni. Allah ya ƙara cewa da yawa daga cikin waɗannan Yahudawa sun yi fata su mai da ku kafirai. Me yasa? Allah ya ce saboda hasadar da yake cikin zuciyarsu. Wani hasada? Cewa Qur'ani ya zo, kun bi Qur'ani, su ba su ba. Wannan ita ce hasadan. Yahudawa kafin zuwan Alkur'ani sun je sun zauna a ƙasar Madina suna jiran fitowa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan su yi amfani da wannan Alkur'ani, sun san shine shari'a, sun san shine ci gaba. Amma da yake Annabi bai fito a cikin su ba, sai hasada ya fara, suka ce to ba za a ba Alkur'anin ba. Kai ma kuma ka ba Alkur'anin fa, suka ce ba za mu barka ba. Ba za mu barka ba. Burin su kullun shine me? Ku dawo kafirai kamar da kuke kafirai, don ku zama me? Dan ku zama daidai da daidai. Saboda Bayahudi ya tabbata shi tsinanne ne, ba kan addini yake ba. To me abin haushin shi?
Kai me yasa zaka zauna kan addini shi ba kan addini yake ba? Kai ya zaka yi aikin da Allah ya bayar shi kuma bai yi ba? To duk wani hanya da su mai da mu kafirai sai da suka yi, kuma wallahi sun yi nasara. Yanzu nan demokradiyyar ko da suka kawo mutane suka zama kafirai sai da ita. Gabaki ɗaya ƙasar Najeriya ba ƙasar kafirai ne sai da wannan demokradiyya. Ba a kiran Najeriya ƙasar musulunci. Da yawa yau mutane sun zama kafirai, sun ba ko kana ta sallah, kana da azumi, kana ta zakka, kana ta ɓata lokacinka ne. Wannan ba zai maka amfani ba. Amma sai suka shigo da abin da zai rusa maka imanin gabaki ɗaya. Ita ce wannan demokradiyyar suka kawo. Allah ne fa yake ba mu labari ba. Su fa suna bin hanya hanya da za su mai da ku kafirai ku zama kamar irinsu ba. Kuma sun biyo hanya kuma ka ansa hannu biyu. Sai tsabagen jahilci da rashin bibiyan Alkur'ani. Amma wanda ya bi Alkur'ani ya san Alkur'ani, babu inda za a yi bature ya kawo masa wani tsari ya saba Alkur'ani ya ɗauki wannan tsari. Ba zai yi ba. Ba kashe shi za a yi ba, ko za a yi balango da shi ne. Ba zai wannan gangancin ba. To amma burinsa ya fara cika, sai da yau da yawa sun mai da ƙasashen musulmi kuma ƙasashen kafirai, sun mai da yawa daga cikin musulmai sun koma kafirai. Dama wannan shine burinsu. Allah ke cewa wannan hasada ne ya same su lokacin da su suka yi bin gaskiya, suka ga mu'mini sun bi gaskiya. Haka Allah ya ƙara mu labari, Allah ke cewa da yawa daga cikin wasu ɓangare daga cikin waɗannan Yahudawa sun so su batar da ku. Allah ya ce amma ba sa batarwa sai dai kawunan su. Nan ai mutum zai ce Allah ya ce za su batar da mu, Allah ya ce kuma ba sa batarwa sai dai kawunan su. Kuma da mun ce sun mai da ƙasashen musulmai ya koma ƙasashen arna, ko mun ce sun mai da arna musulmai da yawa sun koma arna. A wanda dama yayi ridda, wanda dama yayi shirka, ai ya zama su kenan, yana cikin su kenan. Shi sa Allah ya ce mai kawunan suke batarwa, ire-iren su suke batarwa, amma su ban sani ba. Domin mumini mai ƙarfin imani, mumini mai tauhidi, babu inda zai bi tsarin Bayahude har duniya ta nade. Shi yasa in kai kana bin tsarin Bayahude, kai kana bin addinin Bayahude, daman kai ma Bayahudan ne kawai, ba wata bambanci. Daman tun asali mu imani bai shiga cikin zuciyanka ba. Shi yasa da suka kawo talla sai ka ɗauka hannu biyu. Amma lokacin da akwai imani a zuciyanka, ba sa batar da kai, ba ka zama irin su. Allah ya ce to ba sa batarwa sai da su batar da kawunansu da ire-irensu. Allah subhanahu wataala ke cewa ba za su gushe ba suna yakan ku. Kun ji a can farko farko ba sa yaki a ciki, me suke yi? Makice makice suke yi. Sai Allah ya ga maka yanzu ma abun ya kai hasadan har kai sai an yaƙe ka a mai da kai kafiri ta hanyar yaƙa, ta hanyar yaƙi ake so a mai da kai mai, a mai da kai kafiri. Mun to karanta nan a baya a cikin tsare-tsaren su na New World Order da su mai da mu kafirai, me suka sa? Sai suka ce mu sa musu talauci da yunwa, sai zama mai abinci talauci ya dame su, suna bin mu suna cewa mu ba su abinci, su kuma za su yi mana biyayya. Yana cikin tsarin su. To yanzu an wuce wannan tsari, Allah yake cewa za su zo su yaƙe ku gaba da gaba. Dan me? Dan su mai da ku kafirai idan suka samu daman yin haka. Sai Allah ya ce to ka sani fa, wanda ya kuskure ya ridda dan ya bi bature, ba Yahude ya zo da kayan yaki, ya zo ya yaƙe ka, ya tilasta ka, ya ce dole sai ka yahudanci, dole sai ka yi demokradiyya. Idan ka bi shi ba, Allah ya ce in ka mutu a wannan hali ka zama dan wuta kuma har abada ba za ka mutu ba. Ku kiyaye fa, Allah subhanahu wataala bai ce ba to tunda sun yaƙe ku ne ba matsala, kana da uzuri, ko kuma dinga kana jin tsoro ka a yaƙe ku ne ba matsala, kuna da uzuri, za ku yi demokradiyya sai da ka a yaƙe ku. Allah ya ce a'a, idan ka kuskure suka yaƙe ka, ko da da makami ne suka sa ka a cikin addinin su ka bi su, Allah ya ce to idan ka mutu a wannan hali kana cikin asararru kuma wanda su dawo a wutar jahannama. Shi yasa da abin tashin hankali shine gaskiya wannan al'umma ta yau, Allah subhanahu wataala ya musu abin da ya ma banu Isra'ila jiya, shine Allah ya soyanta musu bautan mai dan maraki a zuciyarsu. Haka al'umma mu ta arewa Allah ya soyanta musu mai demokradiya a zuciyarsu. Kamar da Yahuda bautan ɗan maraki ya soyu a zuciyarsu, haka wannan al'umma ta arewa bautan mai soyuwa mai demokradiya ya soyu a zuciyarsu. Yanzu ba Trump ya ce zai kawo hari ba, tsakanin ka Allah kaga ɗan Najeriya guda uku da ya damu, kaga ɗan arewa guda uku da hankalin shi ya tashi, ba dariya aka mai da abin ba, aka ce sai ya zo din ma. To amma kuma jiya mun ce kar ku yi demokradiya, kun ce Amerika za ta yaƙe ku, shi sa kuke yi, kuna tsoro. Amma yau ga Amerika ta ce za ta wuta yaƙe ku, kuma kuna murna kuna dariya. To wannan sai nuna cewa mai demokradiya kuke yi kawai Allah ne ya ga sa ya zo mai ya soya muku a cikin zuciya, zama muku bala'i da masifa. Domin duk abin da kuke faɗa mana kullum shine ai idan ba mu yi demokradiya ba za a yaƙe mu, Amerika za ta yaƙe mu, haka aka ji jahilansu suna faɗa.
Wai America za ta yaƙe mu idan ba mu yi demokradiyya ba. To yau gashi America za ta kawo hari kuma ba mu ga kun damu ba. Ashe daman iskanci ne. San zuciya ne, Yahudanci ne ga cika zuciyanku. Kawai demokradiyya kuke so ku yi, ko kuna jin daɗi ko ba ku jin daɗi. Ku dai dole sai kun shirka, dole sai kun bauta wani koma bayan Allah. To wannan asara ya kai asara kuwa. Kuma mutum ya kai wannan mataki, ya kai mataki na bala'i kenan. Domin haka Banu Isra'ila suke, suna ganin dan maraki, suna so ba sa ba su bauta, amma dole sai sun bauta, sai da me? Sai da wannan abin da Allah ya musu. Ita matsalan ka ga gaskiya ka yi ɗauka kenan. Sai Allah ya kulle zuciyan, ka zo kana fatan ɗaukan gaskiya kuma ka kasa ɗauka. Shi sa ƴan arewa sun ga gaskiya akan demokradiyya amma sun kasa ɗauka, me yasa? Sai da Allah ya kulle zuciyar nasu. Kamar da Allah ya kulle zuciyar Banu Isra'ila. Kun yi demokradiyya kun ce sai da ku samu abinci ko sai da ku samu tsaro. Gashi kullum kuna yi ba abinci ba tsaro, to ku bari mana. Ba za su iya ba. Ku bari mana. A sai da san duniya da wannan ƙauna ta demokradiyya ya riga ya shiga cikin jinin jikinsu. Sai dai wanda Allah subhanahu wataala yake. Sai da haka ko da za su zo za su yaƙe ku kuma za su bushe. In America bata shigo yau ba, wata za ta iya shigowa gobe. In ita bata shigo ba, wata za ta shigo a jibi. Idan ba a yaƙe ku a nesa ba, na kusa, gobe za a muku yaƙin kusa. Wannan ku rubuta ku aje, dole sai ya faru. Babu makawa. Haka Allah subhanahu wataala ya kaddara, haka Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa dole wanda Yahudawa ba su zura muku ido kuna addini ba. Ba inda su zura muku ido ku addini. Kaga taɓa tunanin za ka yi addini wai ba Yahudi ko America ko Faransa ko Germany ko China ko Russia wai ta kalle ka ta ce masha Allah kana aiki na ƙwarai, ba matsala, mu da kai mun zama America. Ƙarya kake. Wala duk ran da ka fara addini wallahi ka sa kafan wando ɗaya da su kenan. To yanzu ma ku duba me ake a arewa, wani addini ake a arewa, amma duk ta bi ta tsole musu ido. Inda ku san cewa duniya a shiga cikin hatsari ba. Duk duniya yanzu babu inda ya kai arewa addinin musulunci ba, har da irin wannan ɗin da suke. Amma wannan ɗin ya tsole waye? Ya tsole Yahudawan duniya ido. Wannan ɗin ma da ake yi. To na a ce kuma mun watsi demokradiyya mun ce za mu gunke kanmu da Qur'ani, ya kuke gani? Kun ga ba mu tsira ba. Kun yi demokradiyyan ba su bar ku ba. Ba su bar ku ba, dama alƙawari ne. Masu tsoro cewa in sun bari za a yaƙe mu, gashi kuna yi za a yaƙe ku. In ba a yaƙe ku yau ba, gobe kuwa za a yaƙe ku. Saboda haka wannan shine sunnan Allah doron ƙasa, babu inda za su ƙyale ku kuna addini a zauna lami lafiya, ba zai yi ba. Dole sai sun yaƙe ku, sun muku makirci ta kowane hanya domin su canja ku da kan addini, su da ku kan bata inda suke kan bata. Wannan yana cikin burin kowane Bayahudi a duniya. Babu wani Bayahudi face yana da wannan alƙawari da wannan buri a cikin zuciyarsa. Shi yasa hadisin Thauban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana gab da gab, lokaci ya kusan zuwa wanda al'umman duniya za su taru a kanku. Wanda shi yake ka tabbatar da me manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shekara 1400 da wani abu ba labari. Yace ana gab wata ran al'umman duniya kafirai za su yi ca a kanku. Sun yi ko ba su yi ba? Ba kama karanta tarihi ba, na karanta tarihi da kaga tintini. Ba ran da su ƙyale ku. Sun canja muku addinin, sun canja muku al'adun naku. Amma yanzu ba su ƙyale ku ba. Manzo Allah ce za su yi ca a kanku kamar da katti suke zagaye kwanan abinci. Ka san da katti suke ko? An samu katti irin masu dakon nan, masu ji da ƙarfin nan. Wata la'ayin azumi ana so a sha ruwa, sai ka kawo musu kwano da abinci da nama da komai, ya za su yi? Kuma a ce suna jin yunwa. Manzo Allah ce to haka za su zagaye ku. Sai wanda daga cikin sahabbai yake cewa a manzo Allah lokacin ba mu da yawa ne. Ai kai ma sai kai tambayar nan ko? A ce gashi arna za su kewaye ku gabaki ɗaya, dole ka tambaya ka ce a wai ba mu da yawa ne? Domin shi sahabin lokacin yana ganin su ga su kaɗan, amma kuma ga su me da izza na addinin musulunci. Sai ce ya za a yi kuma a ce nan gaba za a yi mana wannan? Ya ce ba mu da yawa ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna da yawa, amma yawan banza ne, yawan kumfan teku. Yanzu dan Allah duk Afirka akwai da ya kai Najeriya yawa? Duk a Najeriya akwai da ya kai Arewa yawa? Amma ne yawa, yawan banza, yawan gobe, yawa mara amfani. Manzo Allah ya ce kuna da yawa, amma yawan naku me? Yawan shara ne kawai, ba shi da wani amfani da zai aikata. Sai manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala zai cire tsoron da ya jefa a cikin zuciyan arna saboda ku.
Sai da a lokacin da muka riƙe addini, mai Allah ke taimakon mu da shi? Zai ɗauki tsoro ya jefa a cikin zuciyar arna. Ku je ku bincika tarihin ƙasar nan mana shekara 150 ma da ya wuce. Hatta malaman bidiya wanda ba kan addini suke ba, da arne bai sai zo zuwa da dumansa ba. In arne da ya ganka da carbi, me zai yi? Zai tsorata, ba zai iya zuwa kusa da kai ba. Amma ta kai arne zai iya sa makami ya ce zai yaƙe ka, sai tsabagen kaskanci. Da arne in ya ganka fa gudu yake a cikin dutse ya goye kuya. Ku je ku tambaye kakanni mana da suka rayu. Ba dama musulmai su shigo gari, arna gudu suke bayan dutse zai su tsira, su je su buya. Amma yau wai arne ne zai zo yana maganin ma banza akan addinin. Me yasa? Manzo Allah ya ce za a cire wannan tsoron da shakka da suke yi. To ta ba za a cire ba? Suna shirka, kuna shirka. Suna shan giya, kuna shan giya. Suna zina, kuna shan giya, zina, kuna shaye-shaye, suna shaye-shaye. To me bambancin ku yanzu? Ai Allah bai taimaka muku sai an ware ku daban su daban. Amma zai ga mu abin da suke wanda ba ku yi. Babu, ba inda zai yi. To sai Allah ya cire me? Ya cire wannan tsoro a cikin zuciyarsu. Mu kuma fa sai Allah ya ce sai ya jefa kaskanci a cikin rauni a cikin me? A cikin zuciyarmu gabaki ɗaya. Sahabin hankalin shi ya tashi. Sai ke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mecece wannan raunin? Sai manzo Allah ya ce san duniya da kin me? Da kin mutuwa. Wayo malami ne a ƙasar nan. Wa alfahari yake yana da kamfanoni guda bakwai ko? Lalar. Wai malami ne yana alfahari yana da shaddoji manya-manyan riguna. Wai malami ne yana alfahari wai yana hawa manya-manyan motoci. Wai malami ne yake cewa wai sura ka ɗaya fara hawa jirgin sama. Kun san ai dole mu shiga matsala. San duniya da kin me? Da kin mutuwa. Dama haka abin yake, ka'ida ne. Ko da manzo Allah bai ce kin duniya ba, daman ka'idar dan adam ne, idan ka ce san duniya dole me zai biyo baya? Kin mutuwa. Yanzu in baka da ko sisi, wata rikici ta fara, me zaka ce? To ai ko sama da ƙasa za ta haɗu ba me? Ba ruwanka, saboda baka da ko sisi. Yanzu Amerika ta ce ta shigo, baka da ko sisi, zaka ce to daman me ya faru? Amma wallahi da kana da kamfani guda biyu ko guda ɗaya, ya za ka yi wannan magana? Sulhu za ka nema. Wai malamai da aka ce su da mutane zuhudu, sai da duk lokacin da al'umma musulmai suka koma rige-rige akan duniya, bala'i da raunin su ya zo kenan. Dole mu ƙi mutuwa, mu ƙi jin mutuwa. Da mun kuwa ƙasar da mun san cewa arne ne bai son mutuwa. Arne ne ko hira kuke yi, in ka ce zaka mutu sai hankalin shi ya tashi. Amma yau musulmi ne aka ce mishi zaka mutu, wai sai hankalin shi ya tashi. Wallahi sai ka mutu. Sai haka wannan shine mai abin da Allah ya jefa a zuciyar mutane, san duniya. San duniya ba haramun bace, amma kaka fifita ta akan me? Akan addini. Wannan shine. Kowa yana da buri, kowa yana da kuɗi, amma duk lokacin da ka bari ka fifita ta akan addini, to wannan ka shiga uku, lallace. Sai da haka dole malamai su ji tsoron Allah, su daina nuna mutane san duniya. Ku daina koya mutane san duniya. Ka daina zuwa wajen wa'azi ka ɗauko ta shadda ta 200,000, haka suke sa fa, 250,000, ka zo wajen wa'azi kuma ɗalibai ne a gaban ka, kuma talaka ne a gaban ka, kuma kana gyara, kana nuna musu wai shine ci gaba. Kana nuna musu shine me? Shine ci gaba. To ta ina za a je, ina za mu samu sauƙi? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan shine abin da Allah subhanahu wataala zai mana sakamakon abin da muka aikata wa kawunan mu. A ruwayan Abdullahi bin Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma Allah ba zai ɗauke wannan rauni ba sai mun yi addu'a, a'a. Sai mun yi aikin haji da umara, a'a. Dan mutane da yawa ba su ma fahimci me ake kira me Qur'ani da sunna ba. Ai na sha faɗa, ko babanka ya sa sharadi, ya sai ka ce sharadin ko? Na sha faɗa. Ka je neman yarinya aure, sai mahaifi ya ce maka shi bai zai baka aure ba sai ka nome mishi gonarsa gabaki ɗaya, kuma ya ce shi wannan ita ce sharadin ya maka aure, ya baka yarsa. Da Allah gida zaka je kai addu'a? Me zaka shirya yi? Noma ko? To ya za a Allah kuma ya sa sharadi ka tunanin wai akwai dabara da za ku yi ku tsallake. Manzo Allah ya ce Allah ba zai ɗauke wannan rauni ba. Manzo Allah ya ce har sai mun dawo addini. Bai ce sai mun yi addu'a ba. Bai ce sai an je aikin haji da umara ba. Ya ce sai an dawo me? Sai an dawo addini kafin Allah ya ɗauke wannan kaskanci. To ya kai mutumin arewa, idan kaskanci da kake cikin arewa ya dame ka, ga mafita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, shine me? Shine mu dawo addini. Idan aka ce addini babu wani kwana-kwana, Shine a yi bautawa Allah shi kadai, a ima da Allah, a kafircewa ɗagutu. Wannan shine addini. Babu wani addini da yafi wannan. Babu wani addini da yafi wannan. Shi yasa duk biyayya da kake wa iyayenka, duk biyayya da kike wa mijinki, duk wani aikin ka na alkhairi da ka sani a duniya, wallahi idan ba kafircewa ɗagutu ba, wuta za ka yi. Ka ku yadda a ruɗe ku malaman duniya, kullun shi wa'azinsa menene? Biyayya ga iyaye. Shi kullun wa'azinsa me? Mace ta bi mijinta. Amma babu wa'azi a tsarkake Allah shi kaɗai da bauta. Me amfani wannan wa'azi? In ka so ka dinga goye mahaifiyanka daga nan zuwa Makka, ƙarshen biyayya ko? Daga Najeriya zuwa Makka, goye mahaifiyanka a baya, ka kai ta kai dawafi da ita, ka dawo gida, idan ba ka fice dagutu ba, wuta za ka yi. Eh, yan duniya su ji, wuta za ka yi. Sai da hanzu baka fara addinin musulunci ba. Saka daina yaudarar jama'a. Manzo Allah ne ce mu dawo addini. Idan za ka yi sadaka da Najeriya, idan baka kafuce dagutu ba, aikin banza ka yi. Shi yasa mu dawo addini, mu kafuce wa dagutu, mu tsarkake Allah da bauta kowace iri. To lokacin da muka yi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗauke wannan mai kaskancin da ke cikin zuciyarmu. Ba mu da wata mafita, ba mafita a shiga a gyara, ba mafita a je Saudiya a yi addu'a, ba mafita mata ku gyara halinku, ba mafita maza ku gyara halinku, ba mafita 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah. Wannan duk ba mafita ba ne. Duk ba mafita ba ne. Mafita guda ɗaya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ka yarda da shi ya bamu, ya ce mu dawo addini. Dawo addini kuma a dawo tauhidi. A dawo tauhidi kuma shine a kafuce dabuta, bautar da amma Allah bauta shi kadai. Idan ba wannan muka yi ba, muna cikin kaskanci da bala'i har tashin kiyama. Shi yasa Allah subhanahu wataala yayi mana alƙawarin zai taimake mu, yayi mana alƙawarin zai ba mu ƙasa, zai mallaka mana duniya gabaki ɗaya. Yaushe Allah yake cewa wallazina ishtanabu taguta yabuduha, sune wa'anda suka kafice wa dagutu, suka nisanci dagutu, ba sa bauta mata. Domin dagutu kishiyan Allah ne. Idan baka bauta Allah wa kake bautawa? Dagutu. Idan ka bauta wa dagutu ba baka bautan Allah. Shi yasa Allah ya kawo ta nan da sigar bauta. Allah ya ce wa anabu ila Allah, suka kuma zuwa ga Allah. Allah ya ce lahumul bushra, wayannan suna da mai alƙawarin bishara da muka yi musu. Allah ya ce fa bashir ibad, Allah ya ce kama bayina bishara. Allah ya ce a muku bishara, ku kafu cewa dagutu, ku imani da Allah, sai ku samu ɗaukaka, ku samu tamkini a doron ƙasa. Babu inda mu samu ɗaukaka, babu ranar da arna su da nuna mai ɗan yatsa sai ranar da muka kafuce dagutu muka imani da Allah. Ranar ba Trump ba ko babansa ne bai sai nuna mai ɗan yatsa ba. Amma kullum muna addini irin nasu, ya kuke so a yi? Pastor ma na so shi ya tashi nuna muku ɗan yatsa, kuma babu abin da za ku yi. Sai da rauni da kaskanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa lallai wajibi ne akan mu mu taimake mu'minai. Bai ce mu taimake mutane ba, sai ce mu taimake waye? Mu'minai. Ashe ba ma samun taimakon Allah ɗan uwa sai mun zama me? Sai mun zama mu'minai. Na sha faɗa, in za ku je Ka'aba duka ku yi malum da rigar Ka'aba ku dawo, aikin banza ku yi. Ba abin da ya canja. Amma mu zama mu'minai na gaske fa, na rantsa da Allah ba sai mun je Saudiya ba. A nan in ɗaya mu yi addu'a, wallahi sai Allah ya kawo mana mafita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an kusan zuwa wata zamani wacce za ku yi addu'a Allah ba zai amsa ba. Me yasa? Aka ce zamanin zai zama mutane zai ga ana barna ba ruwansa, ba ciki muke ciki ba. So nawa muka sha faɗa? Mutum ne zai fito fa masallaci zai zo sallah, zai ga yara suna wasan ƙwallo a waje fa, amma ba zai iya musu magana ba. Sai tsawon ya zo bai hude. Inda aka yi cewa zai ce ai ba ƴaƴansa ba ne. Ba za mu iya ba, sai lokacin dukkan cikin wanda ya ga barna zai iya magana. Ko ka kawar da hannu, ko kai magana, ko ka ƙi da zuciya. Wannan shine alamar imani. Amma sai ka je ce ai shi ba ruwansa. An koma rayuwar nafsi nafsi, rayuwar bai hude kenan. Wannan shine in Allah da kana abu na biyu sai sako da za mu aika wa arnan Najeriya da arnan duniya gaba ki ɗaya. Wanda su arna suna murna. Akwai wani sanata a America ko wani Cruz wane ne, wani arne ne haka, yake cewa ba su zura ido suna ganin shari'a musulunci haka ba. Saboda haka za su ɗau mataki akan shari'a musulunci. Kuma ba wani magana cewa wani an zagi manzon Allah ce za a kashe wani. Haka ya fito yana faɗa. Ai dama a baya sun faɗa a ECOWAS ko kowa ya ji. Yanzu ka duk wannan abin da kuji faruwa na ta wani America, ga asalin matsalar nan nan ne.
Kar ku manta laifin da kuka musu a baya fa. Kashe wannan yarinyar Deborah ko? Ai ba su haƙura ba. Ka san mutanen arewa su bacci suke yi. Ku sai abu ya faru sai kowa ya je kama kasuwancinsa. Su kuma ba haka suke ba. Idan abu ya faru suna rubuta, suna ajiyewa, suna bibiya su wani mataki ya su ɗauka. To duk wani abu da kaga Trump yana wannan surutun banzan da wofi, kisan Deborah shi ya kawo shi. Kuma yaran da suka kashe Deborah ma an kama su an ɗaure su. Kuma har yanzu ba wanda ya je nima musu ma beli. Sun tsabagen kaskanci. Yanzu na ce kai tashi zo mu je wajen, me zaka ce? Ba ruwana. Ba fasata yayi ba. Shari'a musulunci ya kare. Amma ba za ka iya zuwa ka je kai mishi ɗauki ba. To wannan shi babban laifin da aka yi musu. Shine kashe Deborah. Suna ganin ana cikin 2020 ko 20 ana zamani na wayewa, kuma a ce wai har yanzu ana bin wannan dokar. Su suna ganin kai ya kamata a yaƙi wannan dokar. To amma ba su yi nasara, haka sha za a iya karewa ne. A za su yi nasara. Na rantse da Allah wa'annan malamai 'yan kasuwa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah nan gaba sura kiris wallahi arne zai zagi manzon Allah a gaba gaba abin da za ka iya yi. Ba abin da za ku iya yi. Kaga sha wai zan zo in cika baki ne, ka za ka ba abin da za ku iya yi. Babu. So da har za ku wannan raunin a cikin zuciyanku. Kuna ta ɓata lokacin ku. Da za ku ajiye musu addinin su, mu ce demokradiyya ba za a yi ba, an yi tawaye. Da sai ga abin da Allah zai mana. Amma ba ku yarda da Allah ba, kuna ma Allah zato zato na mutanen jahiliya. Cewa yau in muka ce za mu bi addinin Allah, Allah zai bari a wulaƙanta mu. Tare da kuke wa Allah kenan. Saka wannan shine babban matsalar. Kisan wa sunanta Deborah shi ya kawo wannan, suna nan da wannan ajandan tintini kuma da an ba su yarda ba. To yanzu babban burin shine me wannan doka a sauke shi a jihohin da suka ce suna da wannan dokar, kuma za su sauke a hankali kwance ba, kaga ta da hankalinka. A za su sauke. A tunda suka kawo muku demokradiyya kuka su addini kuka ya kun gama yawo, ba abin da ba su kawo muku ba, kuma za su sauke, kuma ba abin da wayannan malaman za su yi. Kawai ni abin da nake jin daɗi shine kasuwansu ma ya zo ƙarshe. To da abin da me suke jan ku, da me suke bautar da ku, ba da manzon Allah ba. To duk wacce daga malamin ki ga kun fan baki ya zagi manzon Allah a gaban kun kasa komai, ai hankalin mutane zai dawo ko? Hankalin ku zai dawo abin da muke faɗa muku. Sai haka suka ce wannan shari'a ce an sa mata takunkumi. To sai nake cewa to ai mai sauƙi ne. Mu dai mun san babu wani ɗa da mace ta haifa da ya sai ya faɗa da shari'a musulunci. Babu shi, ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Babu wata ƙasa duk duniya da ta sa ta faɗa da shari'a musulunci. Babu ita. Babu wani makami har yanzu duk duniya kuma har duniya ya tashi da za a yi wanda zai yaƙe shari'a musulunci, wallahi babu. Wallahi ba Trump ba, ko zai haɗa da China da Russia, wallahi ba sai taɓa shari'a musulunci ba. To amma arna suna ta murna, dama shine ajandan su. To su arna kullum sai a musu karatu, ka san su daƙiƙun mutane ne. A to duk wanda zai shiga Christianity ya daƙiƙi ne. Ah to an ce maka Allah nawa? Allah uku ko? Kuma Allah mahaifan shi aka yi, kuma sai ka bi addini. To me kuma ya rage maka na hankali? Ai baka da hankali. To su kullum arna, wannan turawan mulkin mallaka sun me? Sun juya musu tunaninsu, sun yaudare su da su da kakanninsu. Suke nuna musu cewa shari'a musulunci shine me? Wai kashe ko sara hannun ɓarawo shine kaɗai shari'a musulunci. Wannan kuskure ne. Shari'a musulunci shine rayuwar musulmi gabaki ɗaya a ƙarƙashin me? Littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan huduwan da muke menene sunanta? Shari'a. Sallan da muka zo me sunan shi? Shari'a. Suturar da muka sa me sunan shi? Shari'a. Abincin da muke ci? Shari'a. Auren da muke yi? Shari'a. Kai hatta zuwa bayan gida da muke me sunan shi? Shari'a. To ta yaya za ka yaƙi wannan? Wancan da kuke tunanin kuke cewa kuke tashin hankalinku a kai, wannan wani ɓangare daga cikin shari'a. Shi yasa ba wanda ya sai ya iya yaƙan shari'a. Ya kamata ana su san wannan. Shi kuma yanzu Trump ma aiki ya same shi ko? In zai yaƙi shari'a fa daga New York. Akwai wani musulmi yanzu a New York ko wanda ya ci zaɓe, to fa daga nan. In ya gama sai ya zo nan. Sai haka har abada babu wanda ya isa ya yaƙi shari'a. Shi yasa muke faɗa in za a yaƙi tsakanin America da Najeriya, a'a Najeriya tana sojojinta ko? Tana da sojojinta, tana da masu kare ta, ba abin da ya shafe mu. Mu kawai za mu yi addu'a Allah ba Najeriya nasara, me yasa? Saboda mun kusa da Najeriya. Amma za ka taɓa shari'a kuma za ka sojojin shari'a. Ba zai yi ba. Najeriya dai ku je can ku karata. Tana da sojojinta, tana da nata ma ku je can, amma shari'a ba akwai sojojin shari'a. Sai haka shari'a ba zai taɓa maka ba. Ba Trump ba kowane ne. Sai haka an ku daina murna, shari'a bai taɓa taɓuwa ba a duniya.
Sai dai za ku kashe musulman duniya gabaki ɗaya, kuma wanda kowa ya san wanda ba zai yi ba. Sai haka wannan shine duk asalin matsalar Deborah ce. Saboda an kashe ta akan wannan doka ta cewa mai wanda ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam batanci a kashe shi. To abin takeici, mun san dokar nan za a zo a cire shi, ko yau ko gobe za a cire shi. Sannan su arnan duniya, musamman arnan Najeriya, su ba su har yanzu da mai suna da karanci wajen tarihi. Suna da karanci wajen tarihi. Ita fa shari'a musulunci ana yin ta a ƙasar nan tun shekara 1300 ko 400 da wani abu. Ake me? Shari'a musulunci. Ko lokaci da Turawa suka zo ƙasar nan sun same mu da me? Da shari'ar mu, da gwamnatin mu, da wayewar mu, da suturar mu, da kasuwancin mu, da komai namu sun same mu. Muna da gwamnatin mu, muna da tsarin mu, komai muna tafiya a kai kafin su same mu. Suka zo suka kashe kakanninmu, suka yaƙe mu, suka kawo kafirci suka kafa. Dan mu ba ma cewa Najeriya wai Turawa sun mulke mu, ƙarya ne. Mu ba ƴan boko bai da zaka yaudara. Turawa ba mulkan mu suka yi ba, Turawa sun kashe mana kakanninmu ne. Suka kawo kafirci suka tabbatar a doron ƙasa. Dole mu san tarihi mu. Mu kuma tarihi na makaranta kenan, kuma shi za mu karantar da yara. Cewa Turawa sun kashe waye, sun kashe kakanninku ne suka kawo kafirci. Kuma kowa san cewa tarihi yana maimaita kansa ne. Saboda haka wannan shi ne tarihi. To lokacin da Turawa suka yaƙi addinin musulunci a nan, suka yaƙi musulmai, suka yaƙi daular musulunci, me ya faru? Ina arni yake a lokacin? Wannan arnan kudan kuji suna ta ihu. Ƴan Benue, ƴan Jos, ƴan waye, ina suke lokacin? Ina suke? Ba sa nan fa. Shi yasa in kana so ka waye a matsalar Najeriya, kar bari a zo ana maka tarihin wai Najeriya. A'a, ka ce ana so ka ce a baka tarihi kafin samun Najeriya, ya kasan take. To sai a gane ina matsalar, ina kuma za a gyara matsala. Amma duk lokacin da ake kallon matsalar Najeriya a matsayin Najeriya, har duniya ta nade ba ku gyara matsalar ba. Kawai a zo kafin Turawa su kawo wannan shirkan addinin nasu, ya kasan take. Ina arnan suke? Suna bayan dutse fa. Suna fa bayan dutse fa lokacin. Shi yasa suna cewa Turawa sun mulke mu. A'a, Turawa ku suka mulka. Domin lokacin da Turawa sun same ku da ku da iyayenku tsirara, ganye kuke sawa. Bature ne ya ciro ku ya ba ku me? Ya ba ku sutura. Kun ga dole ku ce ya mulke ku. Amma mu da suturar mu ya gamu. Saboda haka gabaki ɗaya shigowa addinin Kiristiyaniti, gabaki ɗaya shigowa Christianity Najeriya shekara nawa ne? Yaushe missionary suka fara zuwa Najeriya? Gabaki ɗaya Christianity a Najeriya bai wuce shekara 120 da wani abu gabaki ɗaya. Amma wai ka zo kana murna wai America za ta yaƙi shari'a musulunci. Ka ga wannan sakare ne. Gabaki ɗaya Christianity naka shekara nawa ne? Ba 1905 ko 04 ba ne missionary suka fara shigowa ƙasar nan, suka fara tallan Christianity? Mu ko muna nan shekara 1000 da wani abu. Kai da ake magana addini naka a Najeriya shekara 100 da wani abu, amma kai kake murna wai za a yaƙi shari'a. Kaga wannan rashin sanin tarihi, ya kamata ku koma tarihi. Kar ku yadda ku bi abin da Yahudawa suke karantar da ku a makaranta. Sannan abin da kullum yake ɓata min rai, yake tada min da hankali. To wai me ruwan arne da shari'a ne? Dan Allah. Arnan arewa, ku ba mu amsa, me ya haɗin ku da shari'a? Ko suna da alaka? Shari'a akan arne take ko akan musulmi? Akan musulmi, me ruwan ku da shari'a? Shi yasa 2000 suka kawo ta rikici. Wani daga cikin memba na CAN ya je ta da wannan yaƙi da aka 2000, aka kashe wajen mutane miliyan 3, miliyan nawa. Me ruwanku da shari'a? Shi yasa ƙasar nan ba su a zauna lafiya ba. Ba ruwan arne da shari'a. Shari'a na musulmi ne wanda ya imani da Allah da manzansa da Kur'ani. Kai ko kana arne, me ya haɗa ka da shari'a? Yau aka ce za a shari'a, gaya mana hukuncin da ya hau arne. Me ruwanmu da shi? Yanzu arne ya yi sata, za mu ɗauko shari'a mushi hukunci ne? Ka fara shiga musulunci tuko. To amma kullum su Yahudawa suna haɗa su faɗa, suna haɗa su rigima ne, ba sani ba. Ba ruwan arne da shari'a. Arnan arewa, ba ruwan ku da shari'a. Shari'a na musulmai ne, ba na kafirai ba ne. In kuna so ku magana akan shari'a, ku tuba, ku shiga addinin musulunci, sai ku zo ku magana akan shari'a. Amma shari'a na musulmi ne, ba na arna ba ne. Ya kamata dole a gane wannan. Na sha magana da wani arne, muna magana a mota. Nake ce masa ya waye ni. Yake cewa kai ya kake haka? Nace a shari'a muke so. Wai shari'a zai yi a wannan ƙasa? Nace zai yi mana. Wai to taya? Nace mi shari'a, ku je ku ɗauka Bible ku yi naku shari'a. In ma ba ku Bible ɗin ba, ku bi me? Ku bi constitution, wannan ku ta shafa, ba ta ku muke ba.
Sai ya shiru, ai ba zai yi ba, ci ta ba zai yi ba. Mu za mu yi shari'a, ku ku je ku yi me? In ma ku bi dutse, ku bi dutse, uban mai ruwan mu da ku. Ba abin da ya haɗa mu da ku. To za ku gane kawai neman faɗa ne fa. Babu wani rikici. Shari'a muke so mu yi, su kuma ba sa so su shari'a, su yi abin da za su yi mana. Mai ruwan wanda su. To amma za kullum an ne fito yana sukan shari'a, yana zagin shari'a, yana magana akan shari'a, akan wani dalili? Akan wani dalili? Shari'a ba taka bace, bai dame ka ba. Ka taɓa jin wani ya ɗauko babu yana magana akan shari'a babu, ya ce ba sai babu a Najeriya ba? To ya dame mu ne, mai ruwan mu da ku? Mu shari'a ita ce addinin mu, ita ce rayuwar mu. Akan ta za mu rayu kuma akan ta za mu mutu. Ba ruwan mu da duk abin da za ku je ku yi. Saka ya kamata ku koma tarihi ku waye. Kuma na rantsa da Allah, hatta ku fa wannan rikicin da yake faruwa yake samun arna, kuma fa da rashin shari'a musulunci ne fa. So da shi yin hukunci da littafi wanda ba na Allah ba, manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi, abu guda biyar in ta faru ku jira abu guda biyar. A cikin yake cewa idan ba a amfani da Qur'ani ana jagorar mutane, manzo Allah ya ce talauci da yunwa da cututtuka da bala'i da masifa ta faru. Ba shi ke faruwa ba. Kuma arna a cikin bala'in da kuke samun kanku a ciki, kasan ku ne, saboda me? Saboda kin yin shari'a ne a doron ƙasar nan. Yau da a ce ana shari'a, hatta arni sai ya samu sauƙin rayuwa. Har arni ba arni ba, har dabba sai ta samu sauƙin rayuwa. Ba dabba ba, hatta tsiro da ke fitowa sai ya samu sauƙin rayuwa. Ba shi ba, hatta kifi da ke cikin ruwa sai ya samu sauƙin rayuwa. To shi sa ban ga amfanin ku zo kuna faɗa da ita shari'a ba. Ban ga amfani ba. Sai za ba abin da ya shafe mu. Ba America ba, haɗa da China da Russia. Shari'a dai ko? Za su gani, wallahi ba su isa ba. Sai dai kowa ya gama haukarsa ya wuce. Sannan abu na ƙarshe, akwai wani malami a nan wanda duk da dai addini, aƙidar mu ba ɗaya da shi ba, amma ya yi ƙoƙari ya bi wa'annan malaman ƙungiyar amfani. Dr. Ahmad Gumi. Wancan sati da wani abu ya faɗo, shi ya dinga shiga gidajen TV da rediyo, ya dinga mai musu da raddi. Wannan fa ana maganar ma kishin arewan ne ma fa. Ya tsaya musu a wuya. Yanzu sun kai sun fara haɗa mishi makirci. Amma ka ji malami ɗaya na ƙungiya ya fito ba. Wanda shine bala'in sharrin ƙungiya. Duk ƙungiya take danne su ba suka yin addinin, suka yi tsayawa ma al'umman nasu. Wannan duk sharrin ƙungiya ne. Saboda su suna tsoro kar su fito su tsaya wa addinin, kar su fito su tsaya muku, ƙungiyar ta samu matsala nan gaba. Wannan shi yake hana su. Amma daga Gumi haka ya fito, ya yaƙi wa'annan mutane da baki, sai dai mu ce Allah shi ya zuwa hanya madaidaiciya, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Wannan shi ake buƙata. A ce hatta duniyan ma ba za ku iya yi ba, kun yin addini kuma duniyan ma haka zai zama muku. Saka wannan shine ƙarshen huɗu ba ma abin da dai Allah ba mu ladan sa, abin kuskure Allah ya fi mana. Qumu ila salatikum yarhamkum.